Allah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'd. ‘Yan uwa masu sauraro da masu kallon mu wannan unguwa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da wannan fuskoki masu albarka a wannan yammaci a wannan masallaci, kuma bayan wucewar sallah kwanaki 10 nan na Zulhijja da muka keto su, wanda suke ƙunshe da alkhairi, da yadda Allah ya azurta mu da rayuwa da lafiya da aiwatar da ayyuka na alkhairi, fatan mu Allah ya sa su zama karɓaɓɓu. A sannan muka haɗu da waɗannan fuskoki da sunan goron sallah, amma wannan lakca take da cewa wato taimakekeniya tsakankanin al'umma domin samar da zaman lafiya da kuma kula da lafiyarsu, sannan da kuma kula da ilimi. Wannan lakca tana da girman gaske. Lakca ce wacce take kusan ababa huɗu, kowane ɗaya na buƙatar lakca mai zaman kansa. In ka ce ta'awun, taimakekeniya, kalma ce mai faɗi, malamai sun yi rubuce-rubuce a kanta. Haka nan ka ɗauki harkar security, haka nan ka ɗauki harka ta abin da ya shafi lafiya, haka nan ka ce kuma maganar ilimi, kowane yana buƙatar bayani mai faɗi, amma da aka dunƙula su aka ce za a yi su lokaci guda. Amma Zakariya, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi mana, ya taɓo mana abubuwa muhimmai masu yawa ƙarƙashin wannan lakca. Lokaci an ce minti 30 aka ban. To kaga minti 30 waɗannan abubuwa sai dai mu shashafa su, ‘yan uwa su ji, kuma kowa ya koma littattafai da maganar malamai da kuma tunaninka kai ma akan abin da aka faɗi ɗin, ya za a yi maganinsa. Ita wannan lakca ba bai kamata ni kaɗai ne zan ta bayani ba. Kamata ya yi mu sami lokaci ba mintuna na a ba mahalarta dama su ma su faɗi wane irin taimakekeniya za a bi domin samar da zaman lafiya. Wace irin taimakekeniya za a bi domin samar da harkar kiwon lafiya a cikin al'umma? Domin da aka ce lafiya, abin da ake nufi yadda za a samar da kiwon lafiya. Domin an sami kiwon lafiya, lafiya za ta samu insha Allah. Haka nan shi kuma ilimi, abin da muke nufi a nan ba yanzu malam ya taɓa wani ɓangare. Abin da muke nufi a nan, ya za a yi al'umma su taru su sama ma kansu yadda 'ya'yansu za su yi karatu. Wannan maganar da kawai za mu taɓa kenan, ba magana ilimi falalar shi malam ya faɗi da muhimmancin shi, wannan kowa ya san wannan. Muna ga waɗannan abubuwa kamar yadda na ɗan tattaɓa su, shi zan mana bayani a nan, kuma kowa sai ya koma shi ma ya ƙara bincikawa. Mu fara da gaɓa ta farko, shine ta'awun, wanda malam ya gaya mana. Kalmar ta'awun kalma ce ta taimakekeniya, kuma kalma ce ta hulukun karim, kamar yadda malamai suke faɗi. Da ka ji an ce taimakekeniya, kowa yana sha'awa na, kowa yana so a taimakai. Ko da malam ya kawo cewa kashe-kashen ta, wasu sun ce akwai wanda shi yana so ya taimaka, shi bai so a taimakai. Ba bai so ba, kila a'a, shi yadda ya ɗauko yanayin ne, akwai yanayin da sai an taimake shi, in dai shi mutum ne. Domin zai shiga yanayin da sai ya nemi taimako, kila zai rashin lafiya, kaga za shi asibiti kenan, ko? Kila zai ji yana, idan ka ɗauka ma'aikaci ne, kila zai buƙaci sayan abinci. Wanda ya noma abincin nan ya taimaka mashi. Taimakekeniya dole akwai inda take kewaya, dole sai an taimaki, idan ba za ka rayu kai kaɗai ba. To wannan kalma Allah maɗaukaki ya faɗe ta, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. A dunkule wannan aya ta haɗa mana umarni Allah ya kuma ya bayar, wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya, amma sai Allah ya faɗa mana ɓangaren da za mu, alal birri wa taqwa, akan duk abin da yake ɗa'a ne ga Allah, biyayya ne ga manzo, shi ake kira bir, abin da zai kai ka aljanna. Kaga sallah, azumi, zakka, haji, duk wani abin da ka san Allah na so sunan shi bir. Biyayya ga iyaye, taimakon juna, waye, dukkan wannan, to wannan ku taimakekeniya wannan layin. Sannan sai Allah ya ce me? A'a, ku yi taimakekeniya a nan, sai ya ce wala ta'awanu Alal ismi wal udwan. Ƙarara Allah ya fito, kada ku yadda ku taimakekeniya akan saɓo da kuma udwan, shine ta'addanci, ƙetare iyaka. Duk abin da yake za a haɗa cuci wani ne, za a haɗa zalunci wani, to ka a gan ku a wurin. Duk abin da za a saba ma Allah, to kar ku taimakekeniya, ka taimaka ma wani ya je aikin saɓo, ki taimaka ma ɗin nan. Kaga an ba mu a dunƙule mu musulmi, ina me za mu yi mu taimaka kuma me aka hana mu. Inda za mu riƙe aya shi kenan mu yi aiki da ita. Shi yasa malamai masu tafsiri kamar yadda malam ya kawo sun faɗaɗa bayani ƙarƙashin ayan nan cewa ku yi taimakekeniya gaba ɗayanku akan albir. Kalmar birru faɗi gare ta, can ta zo cikin suratul Bakara ko? Ko ba haka aka ce menene? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi. Aka fara jero ma'anar bir. To kaga wannan kenan bir, sannan ku taimaka ma kanku akan taqwa. At-taqwa shine mai imtisalu amirillah wa ijtinabi nawahihi. Bin dokokin Allah sau da ƙafa da nisantar saba masa. Duk abin da ya hana ku hannu shine to ku taimakekeniya. Yau ya za a yi unguwar nan ku taimaka ku ga duk wani gidan kallo da ke ɗaukar hankalin yara ba sa abin nan, ya za ku tsare kai shigo maku? Misali, taimakekeniya ne akan takawa. Ya za ku samar da masallaci wurin sallah? Ya za a samar da makaranta wurin kawai? Kaga wani ala takawa ne. Kun gane? Sannan ku taimakekeniya akan duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ma yuhibbu Allahu wa yarda. Taimakekeniya akan me? Akan wato duk abin da yake zai zama muku alkhairin duniya da lahira. A dunkule kalmar tana da faɗi bayanin ta. Sannan duk abin da zai zama Allah yana fushi da shi da manzansa, to kar a gan ku kan wani, kar ku taimaka. Kar ka yadda ka taimaka ya abin da yake na sabo. Ashe kaga kenan wannan inda za mu ɗauka duk wani abu yau da ake ɗin nan yau ta'addancin nan, a ce su wane suke shigo da bindigar, su wane suke ɗaukanta, su wane suke sawa cikin tifa a zufe da yashi su kai ma 'yan, ba ta'awun ba ne alal ismi? Kana aikin ka gina gidaje ka zuba haya, mutum yana unguwa ba a san sana'ar da yake ba, ka ba shi gida yana zaune sai dare ya fice sai ya zo ya kwanta, ba ka yi ta'awun alal ismi ba? Me yasa za a ba shi haya wannan mutumin? Duk wani ɓanna da za ka taimaka a zauna a yi shi, to kar ku yi alal ismi wal udwan. Allah ya faɗa abin ƙarara da duk abin da Allah zai fushi da manzansa. Ƙarshe sai aka cika Allah cewa taqullah, ku ji tsoron Allah fa. Eh, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ma'ana in kun bi ayacin shikenan ku zauna lafiya. Yau da a ce society ɗinmu ya mai da hankali akan ta'awun yadda da can ake rayuwa. Kaga a ƙauye in manoma ne, in mutum bai da lafiya ga ya za a je a nome gonar shi. Idan makiyaya ne, shanun shi ba wacce zai tatsa sai a ba shi ya riƙa tatsa, ba za a gane shanun shi ba masu wanda za a tatsa ba. Ba haka ake rayuwar ƙauye ba? Haka za ka ga ana taimakekeniya, ba za ka taɓa ganewa ba. Masu kuɗin da idan wani ya shiga matsala haka za a yi ta rufe har Allah ya yi mashi. Yau ko so ake shiga kuma a zauna ana terere ana faɗi wani ya auka kwata, wani ya shiga matsala, ana dariya. To ina ta'awun? To don me yasa bala'i ba zai ta faɗa mana ba? Maƙwabcinka so kake shiga cikin bala'i, baka so ka taimake shi, yasa sai Allah ya ce taqullah inna Allah shadidul iqab. Allah ku ji tsoron sa fa, mai tsananin ukuba ne. In kun aje ta'awun ba ku yi, kun dawo taimake kina kuke akan saban Allah da zalunci da ta'addanci, to Allah mai tsananin ukuba ne. Abin da zai sauko muku na damuwa da rashin kwanciyar hankali za ku ɗanɗana kuɗa ku. Ba halin da ake ciki kenan ba. In muka duba akwai tasiri da taimakekeniya yake a cikin individual namu da kuma ma gaba ɗaya collectively in ka ɗauke mu. Ta yaya? Malamai suka ce ba yanda za a yi mutane al'umma su ci nasara su ɗaukaka sai sun samar da ta'awun tsakaninsu, sai an sami mai taimakekeniya. Muddin za a sami taimakekeniya, to ɗaiɗaiku za a ci gaba, sannan kuma gaba ɗaya an haɗu mujtama ɗin society za ka ga an sami ci gaba. Shi yasa za ku ga ƙasashe da suka ƙasashen nan manya-manya duk da ƙarfinsu suna da ta'awun. Sai ka ji an ce ma ta'awunu dauli baina Amurka wa Faransa wa wacece, ana da wani inda suke haɗuwa suke taimaka ma junansu.
Duk da ƙarfin nan nasu na soja, na waye, na siyasa, na tattalin arziki, sai ka ji sun sami harkar ta'awun ta shigo cikinsu. To yau mu a halin da muke ciki, wannan rayuwar da muke ciki, yaya za mu yi mu farka daga wannan ayan nan da muka yi fancakali da ita? Mu musulmi, mu Allah ya mu umarni mu taimaki junanmu akan aikin ɗa'a da akan abin da zai zama jin tsoron Allah da biyayya ga Allah, da kuma kar mu yadda mu taimaka ma junanmu wajen saba ma Allah da manzansa. To yau sai aka waye gari kusan an akasa abin. Duk inda ka ga mutane so suke a taimaka, ya za a cuci al'umma, ya za a cuci individual, ya za a cuci gwamnati, ya za a cuci waye, shikenan. To ya za a dan Allah ba za su lalace mana ba? Me yasa ba za mu shiga cikin bala'i ba iri-iri? Kun ga dukkan mutane sadadi za su taimaka ma kansu akan aiki, ya za su samar da aiki tsakaninsu, ya za su samar da sana'o'i tsakaninsu, ya za su samar da hatta harka ta maƙwabtaka su ta kyau. To wannan al'umma za ka ga sun ci gaba, ko ɗaiɗaikunsu ko kuma a'a gaba ɗaya society ma za ka ga sun sami nasara, sun sami ci gaba a ɓangaren siyasarsu. Yau siyasa ka dubi irin ta da yadda aka yi ta, yau da ta yau yadda ake yin ta, sai ka ji wannan so suke su karya waɗannan, wannan so suke su yi waɗannan sharri. Babu maganar ta'awun yadda za a cimma gaci. Yau ka dubi yadda Najeriya nan take, tun sadda Allah ya yi ta kudu daban, arewa daban. Su can suna ƙoƙari su haɗa kansu, yau siyasar su daban, tattalin arzikinsu, harkar iliminsu, harkar security ɗinsu, harkar waye lafiya nasu komai. Amma mu nan muna nan, ina taimakekeniya a siyasance? Waye ne shugaban da zai magana duk a haɗa a ce na'am mun ji, a bari a ce an bari? Akwai shi a siyasance a yau a arewa? To kaga ashe muna buƙatar sai mun dawo mun kalli wannan harkar ta'awun ɗin. Haka nan a tattalin arzikinmu, kwanan nan muka ji wasu manya-manyan masu kuɗi a arewacin nan suna neman su rikici tsakaninsu akan farashi, akan waye, saboda ɗaya na ga ɗayan zai tarar da ɗayan za a waye, da shi shi kaɗai ne. Maimakon a sami ta'awun, a ƙara ƙarfafa juna, mai farin ciki, 'yan arewa masu kuɗi, masu hali, masu kamfanoni sun haɗa kai suna ƙara ƙarfi, farashi zai sauko, za a taimaka mana, za a zo a kafa mana kamfanoni a arewa. Akwai wannan ta'awun ɗin? Me ya jawo? Ba a cikin shi ba. Wannan kaga ɓangaren tattalin arziki, to ka dawo ɓangaren ilimi. Tun yaushe 'yan kudu suke da makarantu community da suka yi, suka samar? Makaranta ce standard, domin an ce community ba ana nufin wai makarantar kyauta ba. Makarantar da take ta al'umma, ba ta gwamnati ba, ba kuma ta wani individual ba shi kaɗai. Ta al'umma za ka ganta standard an yi ta, tuntuni suka wuce tertiary institute suka kai zuwa university. Makaranta ka ganta ta kiwon lafiya ce, ta harkar wace ce, ta injiniya, ta mece ce, komai. Haka nan ka dawo harkar lafiyar su, tuni suka samar da asibitoci na community. Za a je a sha magani, ka ga da discount, ai wane ne. Haka nan tuni sun mana nisa. Haka kuma in ka je haɗin kan nasu, ya za a haɗu? Ka ga Inyamuri ya je ya ɗauko ɗan uwan shi, suna da wata ƙungiya. A kawo shi nan, za a kawo shi, sadda ya shigo Kanon nan za ka ga shi baƙi ƙirin da wandon shi didikirci, amma da ya zo shekara ɗaya biyu ya goge, an buɗe mai shago, an waye. Wannan community kuma dole ya tsare amana. In ya ci amana haka za a ɗaukai a mai da shi garinsu, a yi punishing ɗin shi. Haka za ka gani shi kenan daga nan shekara 2, shekara 2 an buɗe mai shagon shi. Shi ma yana nan ya ja wani, ya waye. Yau duk in ka je kasuwannin Kano ɗin nan, kawancin dukiya ta harkar kayan gini, kayan waye, tana hannun wa? Ta ya suka yi wannan? Ta harkar ta'awun, taimakekeniya. Mu kuma daidai lokacin da ɗan uwanka za ka samu ka buɗe mai shagon, ba sa'a ba ya kassara ka, da kai da shi ɗin duk ku rasa. A nemi kuɗin a rasa, kuma ɗan uwanka ne, ba za ka iya kai shi kotu ba. Ko ba haka muke ba ne? Ina ta'awun ɗin yake? Kaga sai mun gane tasirin taimakekeniya a cikin society da ɗaiɗaikunmu. Shi yasa wannan ɗabi'a ce wacce take wato ainihin kyakkyawa kuma take kusantar da bayi zuwa ga Allah. Idan Inyamuri da bai jin shi ba ruwan shi bai da wani imani da Allah da manzansa ba, za ka kawo shi ka buɗe mai shago, ka ba shi littafi, ka sa mai tsari, duk abin da aka sai za a rubuta da rasiti da komai. Lokacin cin abinci ya jawo ɗan garin shi da siga ya zuba.
Ya dama ya sha ya haƙura. Yana ganin dukiyar ba zai ci ba. Ba Allah yake jin tsoro ba. Kawai me yake kula da shi? Ya kiyaye amana saboda yana so shi ma gobe ya buɗe nashi. Haka zai kiyaye, ba zai gari zai riƙa jiƙawa da ƴar gyaɗa da zai zuba ya ci. Haka zai ta yi yadda aka tsara mashi har sai ya cika alƙawari. Kai ko ɗan uwanka da ka buɗe ka kawo mai littafin kai sai ce kai ka cika tsare-tsare. Yaushe za ka samu wani doka da mai farfesu ta fara ya ce a kawo mashi. Wata ɗaya sai ya canza ɗinki. Wata sai ka gan shi, shi ko wancan da ƴan rigar shi mai tauri da wandon shi jeans, haka zai ta haƙuri a shagon ga dukiya na juya ba zai ci ba. Me yake yi? Yana nan yana kiyaye shi fa ba, amma kai idan aka baka ko kai taimakekeniya ko ka riƙe amana, to da wannan duk za ku kusanta zuwa ga Allah. Domin dukiya in ta samu za a aiki alheri da ita, za ku kare mutuncinku, za a yi waye, za a yi waye. Wannan ba zai sa a kusanta zuwa ga Allah ba? To kaga ashe ta'awun da muna yin shi zai taimaka mana alal birri wa taqwa wa salah. Daga cikin amfanin ta'awun, ‘yan uwa, malamai suka ce ahammiyar shi, muhimmancin shi yana da muhimmancin gaske, wanda inda mun fahimci muhimmancin ba za mu shiga halin da muke ciki ba a yau. Saboda me? Saboda shi ɗan adam a bisa ɗabi'arsa ba zai rayu shi kaɗai ba. Tunda Allah ya halicci Annabi Adam sai ya halicci Hawwa'u daga jikinsa, ce su zo su rayu a wannan ban ƙasar kuma su yi ta haihuwa. A ɗabi'ar ɗan adam bai taɓa cewa shi kaɗai baya buƙata kwa bai yiwa. Kamar yadda muka ce, wata ran zai rashin lafiya. Ko? Ko a da can dole za shi nemi mai magunguna irin na da, su sassaƙe, su sayu, su waye. Yau kuma zai yi me? Za shi asibiti. Ba taimakekeniya ba ce wannan? In ya kwanta shi a gida da malaria shi da typhoid ɗin shi da waye, yaya? Kaga za shi nemi taimakon likita. Haka nan da wani rikici zai samai, bai iya tsaya gaban kotu ba, zai nemi taimakon wa? Lauya. Haka nan abubuwa da yawa. Haka nan ma'aikaci ne, ‘ya'yan shi yana so su yi karatu, zai zauna ya karantar da su? In ya iya karanta duk subject da ake koya shi shi kaɗai, duk zai iya karantar da yaran? Zai iya ya karantar da su subject na addini, karantar da su subject na turanci, lissafi, duk zai iya? Dole sai ya nemi ta'awun da sauran mutane sannan zai sami wannan biyan buƙata ɗin. Haka nan abinci, ba kowa zai iya noma abin da kowa sai ya zama manomi ba. Za ka je kai kasuwa ka sai da abin da shi kai kuma mai noma ya noma ya ka. Haka ashe kun ga ta'awun, asalin rayuwa ma ƙarƙashin ta'awun take. Amma mun kasa fahimta, sai mu yi ta ganin kamar haka za mu rayu ba tare da sashinmu yana taimaka ma sashi ba. To dole ne sai mun gane wannan daga cikin muhimmancin ta'awun, mu yadda cewa ba za mu rayu mu kaɗai ba, sai da wani. To wannan nan shine mai taimaka mana. Malamai suka ce shi fa ta'awun ma shine asalin ci gaban rayuwa. In mun yadda za mu taimaka ma juna, to lallai society mu zai ɗaukaka. A duniyance duk kamfanonin da kuke ga manya-manyan nan, galibinsu ba kamfani na mutum shi kaɗai ba. Za ka ga taimakeke kamfani ne, wane da kuɗin shi, wane sai a haɗu sai a iya yin abin. Kai kaɗai ba za ka iya yin wani abin ba, ya fi ƙarfinka. To wannan a duniyance yau haka manya-manyan ƙasashe da kuka ji suka haɓaka da manya-manyan kamfanoni sun haɓaka ne ta hanyar ta'awun. Jari ne, abin da za a yi ya fi ƙarfin jarinka, ya fi ƙarfin kuɗinka, ya fi ƙarfin miliyoyinka. Wane ya kawo, wane ya kawo, aka haɗa sai a yi me? Sai a yi abin da ake so a yi. To kaga ashe kenan sai mun gane wannan, sannan ne daga cikin abin da muhimmancin ta'awun, wato za ka ga cewa yana shuka soyayya tsakani. Muddin kuka haɗu ka taimaka ma junanku, to za ka ga kuma soyayyar juna ta shigo. Amma duk sanda kuke cutar junanku wajen mai ta'awun alal ismi ɗin nan, wane ya zagi wane, wane ya cuci wane, wane ya saɓa ma Allah, to dole a sami gaba tsakani. Saboda duk wanda ya cuci wani, to abin yana nan a zuciyar shi. Duk wanda ya taimaka ma wani, to jin wannan taimako yana nan a zuciyar shi. Shi yasa taimakekeniya ita ce tushen haɗin kan al'umma. Duk sanda aka zare ta, kowa shi kaɗai, kamar da malam ɗazu ya faɗi, ananiya, kalmar ananiya. Ni kaɗai kaina kawai na sani, ba ruwana da kowa. To za ka zo gaɓar da baka isa kai ma kanka komai ba. Daga cikin muhimmancin wato taimakekeniya, malamai suka ce shine majali Wanda yake sa mutane su san sashen su, sashi ya san sashi. Yau masallaci, daga cikin ta'awun masallaci za a haɗu. Kai ka je aikin ka, ina ka je, wancan ya je kasuwar shi, wancan ya je noman shi, wancan duk sai a zo masallaci a sallah. Kila ta azahar kowa yana can wurin aiki, ta la'asar, amma ta magariba, ta isha, ta asuba za mu haɗu. Duk mun haɗu a masallaci. To kaga masallaci santa ce ta ta'awun. Nan za a haɗu a gaisa, a yi sallah, a yi sahu, a yi ruku'u tare, a yi sujuda tare. Waye cikin matsala yanzu za a gane, a kwana biyu ma mu gani wannan lafiya, ai bai da lafiya. To da Allah a je a gaida shi, a je a gaida shi. Kuma bayan gaiwa a gaya da matsala, a yi nan kwance ko na magani babu, sai a zo masallaci a haɗu, a ɗan sami wani abu a taimaka mashi. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Daga ina ya sami wannan tallafin? Daga masallaci. Dan yake nan ne aka samu matsala, ba a gan shi ba kwana biyu. An gaida shi, an sami ladan gayawan, an taimaka mai da wani abu, an jefa mai farin ciki. In ka fara lissafa ladan da za a samu ƙarƙashin wannan, wannan misali kawai ne mana. Haka haka, a'a, ina wani kwana biyu bai na yayi tafiya, to Allah ya dawo da shi lafiya. Shi ma in ya tuna masallaci ba a sallah da shi, daga can zai addu'a, Allah ya taimaki yan uwa, kwana biyu ba mana. Addu'an matafiyi karɓaɓɓiya ce. Kaga duk me yasa aka sami wannan santa ta ta'awun? Shine masallaci. Shi yasa masallacin manzo shine santa ta farko ta haɗuwar sahabbai. Nan aka haɗu kafin a ce a gina gidan shi, a gina gidan waye na sahabbai, sai da aka samar da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan duk wani abu da kuka ji ya ɓulla, samar da kotu, samar da wurin shari'a, samar da wurin makaranta, samar da duk, daga masallaci aka fara. Dan nan ne jama'a za su taru, da mai shi da mara shi, da mashugaba da wanda ake shugabanta. Daga nan ne za a samar da ta'awun. Ya ƴan uwa, kalmar ta'awun, wata kalmomi da suke nuna haɗin kan musulmi a cikin Alƙur'ani sun zo wurare da yawa. Hakanan a hadisi, kaɗan daga ciki muka duba ayoyin Alƙur'ani wanda su suna cewa ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ayyuhan nas. Malamai suka ce he da suka zo wuri ɗaiɗai guda 20 cikin Ƙur'ani. Kaga ba a ce ya ayyuhal insu ba, ko a'a, ya ayyuhan nas, ko kuma a ce al insanu ba kai kaɗai, ya ayyuhal insanu. Ai aka ce ya ayyuhan nas, ku ake kira gaba ɗaya, ku zo ku saurara. Malamai suka ce kalmar ku ya ayyuhal lazina amanu sai da ta zo wuri 89 cikin Ƙur'ani. Ba ce ya ayyuhal mu'minu ba, ya kai mumini, ya ayyuhal lazina amanu. Kaga ana so ku haɗu kenan ku mumine, shi yasa ake kiran ku ga baki ɗaya. Kalmar ya bani adama, malamai suka ce ta zo wuri biyar cikin Alƙur'ani. Ya bani adama, ko ana bani adama aka ce, ba ce ya Ibnu adam ba, ya bani adama dukan ku ake kira. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa sha da sauran wurare a cikin Alƙur'ani. Ya ƴan uwa, wannan dalili ne babba da yake nuna ɗan adam in yana so ya sami kwanciyar hankali, ya yarda cewa shi na al'umma ne, kai na jama'a ne, jama'a kuma naka ne. Amma daga duk sanda kake jin kai ka kai wata gaba da kai kaɗai za ka rayu, to kana cikin problem. Ba kuna gani ba? Mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya zo ya gida, ya sa waya, ya aje karnuka, ya fencing ɗin waya ɗin, duk wani harkar security an yi, amma yana tsira daga sharrin masu shari? Ai zai fita ya je inda za shi, sanda zai fitan ya zai? Sai mutum da yawa nan sai ka ga mujrimai, saboda kila 'yan unguwar, domin inda ake ɓanna sai an haɗa kai da ɗan wuri. Da 'yan unguwar za a haɗa kai a turo mashi wanda za su yi mai shari. Saboda me? Kila ya zo ya ware kai, shi na jin kuɗin kaɗai sun ishe shi. Da ya zo ya da shi na jama'a ne, komai ana yi tare da shi. Wallahi sai ka ga ya huta, hankalin shi kwance, kamar yadda sahabbai suka rayu. Ku duba cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yake, mala ya kawo mana hadisi, ina jin komai kama da shi: almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da tare da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, sashi na ƙarfafa sashi. Da za ka buge wannan bangon, ka buge wancan, ka buge nan, wannan kaɗai zai riƙe nan sama? Kaga sai da wannan banguna da wannan filas sannan ginin zai tsaya. To haka muminai suke. Shi yasa duk sadda kalmar ta'awun ta fita, ya zama cewa babu taimakekeniya tsakanin al'umma, kowa yana jin ya isa ma kanshi, al'umma ana cikin tashin hankali.
Akwai malam ya faɗa mana wasu dangogi na ta'awun, ma zan ɗan faɗo su kaɗan daga ciki. Za ku ga akwai ta'awun tsakanin usra, family. A sami taimakekeniya, a samar da kwamiti na usra, ya za a yi a taimaka? A'a, wane yana da ɗan hali, wane bai da shi, wane kaza kaza. To za a zo wancan ɗan uwan a taimaka mashi, shi kuma wancan ɗan uwan shi ma ya zo ya taimaka. Kamar magana da ne na ɗazu. Ah, ɗan uwanka na da kuɗi, amma in ya zo ya baka za ka cinye kuɗin, kai ka taimaka? Kana talaka? To sai a zo a yi ta'awun, kai ka haƙura, shi kuma ya zo, sai a haɗa a gaya za a yi a taimaka, ƙarami ya taimaka ma babba, babba ma ya taimaka ma ƙarami. Taimakon babba shine tausayin ƙaramin. Taimakon ƙarami shine shi kuma ya taimake shi wajen yadda zai zama wajen biyan buƙata, babba ya taimaka ma ƙarami wajen biyan buƙatar shi. Shi kuma wannan ƙaramin, saura minti 3, to ai da sauran gaɓoɓin da na rubuta a na uku nake yanzu. Saura biyar a gabana, amma na kai lokaci sai in tsaya, tunda umarni ne na bin abin da ake so a bi ko? Abu na gaba daga ciki shine ta'awun bainar zaujaini, a sami taimakekeniya tsakanin ma'aurata, mata da miji. Duk inda ka ji ana hayaniya har an kai ga saki, to ba a sami ta'awun ba ne. Ɗaya ne yake nema ya zalunci ɗaya ko ya cuci ɗaya, amma muddin an sami taimakekeniyar juna za a zauna lafiya, kuma za a samar da tarbiyya tsakanin 'ya'yan da za a haifa. Haka nan ta'awun tsakanin ɗullab, ɗaliban ilimi a makaranta. Ka taimaka ma ɗalibi, wannan kai kana yanzu level 2, wancan ya zo level 1, bai san yadda zai registration ba, ka nuna mai yadda zai yi. Duk wani taimaki, a'a, wani note ne kai ka taimaka mai, wani littafi ne, duk wannan a sami taimakekeniya tsakanin ɗalibai yana cikin abin da ake cin nasara, kuma ba ka taɓa manta wanda ya taimaka maka. Haka wanda ya maka dungu ya ƙi taimaka maka, ba ka taɓa manta da shi a harkar ilimi. Haka nan taimakekeniya tsakanin maƙwabta. Tsakanin maƙwabta nan ne inda gizo ke sa ƙasa. Maƙwabci da maƙwabci, hanyar ruwan nan yanzu da za ta fito ta kwata ce taka, to wancan ya taimaka, wancan ya taimaka, a haɗa ta fice. Ba wannan ya sako tashi, a'a, wannan ya ciko ya daga gidan shi, ya tura ma waɗancan ruwa, ya waye, wannan cuta ce. Taimakekeniya ta tarbiyyar 'ya'ya da 'ya'yanka da 'ya'yana, ya za mu haɗa kai mu tarbiyyar su? Kaga ashe da wannan akwai buƙata a riƙa meeting tsakanin maƙwabta, 'yan layi guda, 'yan sashi guda, 'yan unguwa guda, a riƙa meeting saboda wasu problem da sai mun haɗu za mu iya warware su. Ni kaɗai ba zan iya ba, duk yadda nake so, ya za mu haɗu mu gyara problem ɗin tarbiyyar 'ya'yanmu? Tarbiyyar, a'a, kwatar layinmu, ya za mu fitar da ita? Ruwa ya riƙa wucewa, ba ya shiga gidan wani ba, kuma ba ya tsaya mana kan hanya ba. Da yawa ba mu san wannan ba, taimakekeniyar. Sannan taimakekeniya tsakanin mabuƙata masu girman shekaru, dattijo. Da za ka ga idan mutum ya taho game da dattijo da kaya ya karɓa, ya taimaka mai har gida. Yau ko sai ka ga a wuce dattijo yana ta fama, ba mai sauraron shi, yaran yanzu, Allah ya sauƙaƙe. Haka nan taimakekeniya tsakanin ƙasashe. Yanzu da ana samun taimakekeniya tsakanin Najeriya da Chadi da Kamaru da Benin da Nijar, abin da ake ɗin nan da ba za a yi shi ba. Da akwai at-ta'awun baina duwal fil amni, ko? Harkar tsaro ɗin nan da waye a ce ba a mana abin da ake mana nan, wallahi da an zauna lafiya. To amma problem ko meeting suka zo suka yi na ƙasashen nan da an yi da Chadi da Kamaru da Nijar da Benin, sai su koma su sai sun saurara mai Faransa ta ce masu. Duk abin da aka kula in ta ce a'a, shikenan ba za su yi ba. Saboda ita ta rene su, kuma har yau ma bata gama renon nasu ba. Dan mulkin mallakar da aka bayar gashi nan ne suna ne. Shi yasa ake ta fama da wannan problem. Da akwai ta'awun sai ka ga an magance matsaloli masu yawan gaske, Allah ya sauƙaƙe. To yanzu ne za mu shiga abubuwa uku da aka ware. Ko? Aka ce a magana taimakekeniya wajen samar da su. Harkar security. Shi security shi ne zama, shi ne babban ni'ima da Allah ke ba ɗan adam. Shi yasa Qurayshawa aka goranta masu, li ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in, ko? Wa amanahum. Haka Allah ya ce.
Ku bauta ma Ubangijin wannan ɗakin Ka'aba kenan, wanda ya amintar da ku daga yunwa da tsoro. Ya shine aminci kenan. Sun sami ba yunwa Makka taho zai kawo musu da giwaye, giwayen suka kasa. Allah ya halaka su. To kaga sai Allah ya ce ku bauta ma Ubangijin wannan ɗakin wanda shi ya muku wancan. To kaga duk sanda al'umma take cikin rashin security, al'umma tana cikin tashin hankali. Kuma shi security da kuke ga baya rabuwa a addinance tare da addini. Shi yasa zaman lafiya yana ƙarƙashin musulunci, yasa ma musulunci ake kiran shi al-Islam. Zaman lafiya kenan, kwanciyar hankali, aminci. To duk sanda ya zama mutane sun rasa security, zaman lafiya kenan da aminci, wannan al'umma tana cikin tashin hankali. Shi yasa ma Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Ko sai Allah ya ce fazkurullaha kama a'a fa iza amintum fazkurullaha. Shine mahallin shahid. Allah ya ce me? Ku kiyaye salloli dukkan su guda biyar, amma da ɗaya cikin biyar ɗin ita ce aka ce sallar la'asar, ku da kiyaye ta, ita ce salatul wusta. Allah ya ce ku tsaya kuna masu ƙanƙan da kai ga Allah, kuna masu ɗa'a ga Allah. Sannan in kun ji tsoro wajen sallah, firgici wajen yaƙi da waye, to ku yi ta ko kuna tafiya, ko a halin tafiya yake aikata sallah, ko kuma kuna kan abin hawa da ake yaƙi kan doki da sauransu, yanzu da ake kan tanka, kan jirgin sama, ko ina ku yi ta. Sai Allah ya ce fa'iza amintum, in kuka sami aminci, zaman lafiya kenan, faskurullaha, to ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, wato abin da da can ba ku sani ba. To kaga nan me aka nuna mana? Kaga security, sallah ba za ta yi ba sai da me? Sai da shi. Mutum nan sada aka mana wani hayaniya, ƙarfe 7 kowa yana gidan shi shiru. Sannan duk abubuwan da ake su event center ɗin nan inda ake zuwa ake ta shigantaka yanzu, wa ma ke magana su? Ƙarfe 7 ka shiga gida unguwa nan, kowa ya sani. Baka isa ka fita ka tafi wani neman abincinka yanzu da daddare, wannan lecture ba mu isa mu yi ta ba. Haka fa, ashe kun ga sai da me? Sai da zaman lafiya ake duk abin da za a yi, in babu shi ba zai yiwu ba. Wato hatta faɗin Allah da ya ce fa iza ma'anantum faqimus salata inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Idan kun sami natsuwa da aminci, to ku tsaye da sallah. In ba natsuwa fa, sallah za ta yiwu? Yanzu wannan da ake kama kidnapping ɗin, na shiga da su jeji a awa 2 ana tafiya, awa 4, wani ya ce awa su 8 ana tafiya da shi. A cikin awa 8 ba salloli? Ina magana sallah? Za su yi sallah su ce ba magana sallah a nan wurin. La ilaha illallah. Ashe kaga kana sallah sai da ka sami natsuwa. To wannan natsuwa, duk wannan muna shimfiɗa ne ƴan uwa. Shin ya kamata mu sami ta'awun, taimakekeniya tsakanin wajen samar da security, ko kawai kowa zai riƙe hannun shi ne? Shi kenan sai abin da Allah ya yi, ba ruwanmu ba. To ba duk shimfiɗan nan da nake, abin da nake so ku gane, dole muna buƙatar ta'awun. Mu zo mu haɗu, sai mun haɗu mun taimaka ma junanmu. Domin hatta aikin haji sai da zaman lafiya za a je shi. Zakka da za ka samu ka yi sai da zaman lafiya, don a je a yi noman a gona sai da me? Ba fa abin da zai motsa fa sai da zaman lafiya. Ba wani motsi da za a iya yi. Hatta wani kotu a ce alƙali ya je ya zauna an shari'a, masu laifi za a yi musu hukunci, sai da me? Sai da zaman lafiya. Shi yasa mujrimai kuke ga kullum su abin da suke so mufsidai su kawo rashin zaman lafiya. Ƙasar ta hargitse, duniya ta hargitse, a rasa. To su wannan suke so saboda kawai wata biyan buƙatar su da suke so su yi. Gashi kuma Allah ya tsine mu duk wanda ke tada fitina. Kuma wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina. Duk wanda ya jangwalo ta, matsalar ba ta shafa shi shi kaɗai, sai ta shafi har wanda ma bai taɓo ta ba. A nan sadda ake hana fita, ai da masu laifi da kowa ba hana shi ake ba. To ya ƴan uwa, sai mu duba mu gani. Kun ga dole ne mu tsaya mu san ya za mu yi mu samar da security gwargwado a tsakankaninmu, yadda za mu samar da zaman lafiya da aminci. Nassoshin Alƙur'ani da na sunna Suna nan cikin Ƙur'ani da yawa wanda suke bayanin kan wajabcin samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Dole ne mu tsaya mu ga tunda shi addininmu yana tare da zaman lafiya da kwanciyar hankali wajen aiwatar da shi. Lakcan nan yau da babu zaman lafiya za mu zo mu yi ta? Sallah nan za mu yi ta? Kowa yana gidan shi. To kaga ashe duk wanda zai kawo tashin hankali, to ya kamata mu sanya za mu yi maganin shi. Haka gidanka in babu security, ba zaman lafiya, za ka iya bacci? In ba ka yi bacci ba gobe, ba ka yi bacci ba ka ba, me zai same ka? Matsala ta rashin lafiya. Dan bacci larura ne. To ashe kaga dole ne mu tsaya mu ga ya za mu yi mu samar da zaman lafiya, domin shi da shi ne duk wasu misali na duniya suke samuwa. Yau ka tafi neman kasuwanci, fatauci da waye, sai da me ake yi? Wallahi sai ana zaune lafiya. Kana jin cewa in ka tafi za ya tsare ka, dukiya ka a ƙwace, kai ma a kashe ka, za ka je? To kuma zai yiwu ba fatauci? Ai ba haka rayuwa take ba. Wancan tabadul ɗin na rayuwa, wancan su yi kaza, wancan su yi kaza, da haka ne rayuwa take gudana. Shi yasa wajibi ne mu sani kasuwanci, haka nan aiki da ake aikace-aikace, noma, kiyo, duk wani abu da za ka sani na kamfani a buɗe ai waye, ba abin da ke tafiya sai da zaman lafiya. To ko sun da sai da zaman lafiya, ashe kun ga dole ne mu tunanin ya za mu wanzar da zaman lafiya a cikin al'ummarmu a musulunce, sannan kuma a hankalce. Saboda kishiyar zaman lafiya shine tsoro. Duk sanda kake cikin tsoro da rashin natsuwa da fauda, abin da ake cewa fauda, abin da kawai yake baragada. Ina kake, ina za ka, me kake, me za a yi gobe baka sani ba. To wannan wajibi ne mu tashi ‘yan uwa, mu samar da aminci tsakanin al'ummar mu ta me? Ta hanyar samar da santoci na harkar tsaro. Gwamnati tana da nata 'yan sanda, mobile police, soja, immigration, custom da na farin kaya da wadi na gwamnati ne, kuma suna iya ƙoƙarin su, Allah saka musu alheri. Amma sun isa? Sun isa? Yanzu nan 'yan dodo a ciki na akwai division na 'yan sanda ciki? A cikin 'yan dodo akwai? Babu. Nan Hotoron, ina Hotoron, duk Hotoro yawan nan nata division nawa ne? Ɗaya. To ɗayan can ko zai ji abu ya same ka, ka kira shi a waya kafin ya zo fa. Ashe ka ga dole ne mu zo mu samar da vigilante masu ƙarfi a cikinmu a kowace unguwa, da tsari na ya za a samar masu da wurin zama, ya za a yi a kula da wannan aikin nasu, ya za mu taimaka mu ga cewa suna aikin na gaske, ya taimakonmu zai fito. Yau da za a ce a yi census ɗin gidaje gaba ɗaya, daga gida kaza zuwa kaza, layi kaza zuwa kaza, vigilant office kaza su za su kula da su. Sannan an taxing ɗin gidajen nan yadda kowa a wata yake sa kuɗi a wayar shi, yake buga waya ya biya buƙatun shi, to zai kawo kaza a haɗa don kulawa da ofishin vigilante, uniform ɗinsu, torchlight ɗinsu, ɗan shayin da za su sha in za su fita da daddare, goronsu, waye nasu, duka wajibi a yi taxing ɗin mu a ba mu. Don me? Saboda ta'awun. Ba zai duk mu fita da daddare tsaro muke ba, ba zai yi ba haka ake harkar tsaro ba. To wanda za su fita siyan su ko ba zai yi ka ba su kara zube ba. Me za mu yi? Ta'awun kenan. Sai ka ga ko'ina 'yan vigilante su suka san takadarin unguwa, su suka san kowane shaƙi da layinsu da gidansu da babansa. 'Yan sanda sun sani ne? Ba sani ba. Amma 'yan vigilante na unguwa ne, 'yan unguwa ne, sun san ɗan kowa, sun san gidan kowa. Kuma ma ba sani ba, kamata ya su yi abin nan ɗin kansu akan wannan. To kaga kowace unguwa ta samar, ta zama da tsari da rijistar su da tsarin su, to duk wasu ƙananan shaiɗanu za a yi maganin su ko ba za a yi ba? To dole ne mu yi wannan. In ba haka ba shi kenan, yau an haura gidan wane, an mai an cutar da shi, yau an je an wulaƙanta wane, an je an auka mata wane, shi kenan. To kuma sai mu riƙe hannu? A jira muke 'yan sanda ne za su yi, gwamnati ce za ta yi mana. Nan mun yi daidai? Dole kaga sai mun samar da santoci na tsaro. Wannan kuma vigilante ɗin mu haɗa ta da Hizba, mu haɗa su da harkar tarbiyya. Yara waɗanne ne wanda suke buƙata a yi masu wa'azi?
Wane ne suke buƙatar lallasa sai a miƙa ma vigilante. Wane yake buƙatar a masu a wane ya lallasa shi ai. Yau ɗan takadari na tsoro ya fi tsoron ɗan vigilante da ɗan sanda. Da an kama shi zai zai ku kai ni wurin ɗan sanda, da kanshi zai ci. Amma aka ce ku kai shi wurin vigilante, zai fara tsuwa yana ihu. Ko? To kaga sai a yi tsari. Kenan sai unguwa ta zauna, unguwa al'umma ya zauna lafiya ta hanyar me? Wannan dole ne, in ba haka ba shikenan za mu zauna ba mu da kwanciyar hankali. Kuma duk wani takadaranci da kuke ji ana yi, sai an haɗa kai da ɗan uwa. Hatta inda yau ake kidnapping ɗin da kuke ji ana yi, ba a yi sai an haɗa kai da wa? Sai ɗan da ɗan unguwa, shi zai makin mutum da sanin shi da waye da waye. Sannan to kaga duk ya za mu magance wannan? Sai an samar da wannan. Sannan da samar da kwamitoci a unguwa na dattawa. In wani abu ya gagara, a ɗau abin a kai shi kwamitin dattawa. Wane ne ya yi ritaya, kowa ya san shi, ɗan sanda ne, a ya yi ritaya, wani ofisa ne, wani waye, darakta ya taɓa yi, irin irin su dai sai a jawo sai a kwamitin su. Wanda ba su tsoron kowa yanzu sai Allah. Dattawa ne, in wani abin ya cije aka haɗa sai a kai masu. Kaga sai a sami unguwa sai ta zauna lafiya. Haka nan kuma wannan za a yi ne don a magance duk wasu masu ɓanna. Sannan da tattauna kan kawo alheri a wannan unguwa da abin da zai zama alheri a samar da shi. Wannan gaba ɗaya kenan da aka ce mai lakca a kai. Taimakekeniya wajen me samar da zaman lafiya, harkar security kenan. Sai na biyu, taimakekeniya a kan kula da lafiya. Wannan kula da lafiya ya ƙunshi shi ma, kar ku ce ni ba likita ba ne, ya za a kula kar ka zama? A'a, abin da ake nufi bi'a, environment, ya za mu kula da inda muke rayuwa. Abin da ake kira bi'a da Larabci, inda kake rayuwa. Ya ga akwai gida, akwai ɗaki, akwai me unguwa, akwai kwatoci da suka bi hanyar da za ka zo gidan, akwai bishiyoyi, akwai iska da kake shaƙa. Kuna ganewa da kyau? Akwai abincin da kake ci, akwai ruwan da kake sha. Waɗannan abubuwa su suka haɗu suka yi bi'a. Kai ɗan adam ba ka rayuwa sai da su. Su kuma abubuwan su suna amfanuwa da kai, kai ma kana amfanuwa da su. To waɗannan abubuwa su ne nan muke so mutane su fahimta. Ya za mu taimaka ma kanmu wajen samar da lafiyarmu ta inganta ta wajen inganta inda muke rayuwa? An fahimce ni? Ko ana dai ji na kawai? To wannan ita ce babban magana wanda mu da muke rayuwa a awon igiya ba a GRA ba, to fa sai mun fahimci wannan magana da kyau. Mutanen GRA dama tuni an tsara masu manyan layukansu fantama-fantama, da gidan mai faɗi, da bishiyoyi, da ruwa, da waye, da iska mai kyau. Kaga environment ɗinsu ya yake? Su ba matsala kenan. So da haka to mu da muke rayuwa awon igiya mu kuma, to ya za mu kenan? He mu riƙe hannu? Haka za mu yi ta rayuwa, kwata nan ta ɓullo nan, sokawai wari nan, waye ne? Ya za mu kenan? Haka za mu yi ta rayuwa kamar dabbobi? Ba wani abu da za mu taimaka ma kanmu da kanmu? Tun da dama tun da ya zama awon igiya, ka san gwamnati ba za ta shigo ta kwalta a wurin ba. Ko za ta shigo ta yi? Ba za ta ja ruwan famfo ba. Ba wani tsari tun da ba layi. Ko ba haka ba ne yanzu? To wannan awon igiya da Allah ya kaddara mana zama, ya za mu mu kyautata ma kanmu da kanmu? Ba za mu iya haɗa kai ba ne? Mu yi ma kanmu tsari. Wannan unguwa daga gida kaza zuwa kaza, hanyar ruwa za ta bi kaza, ya za mu yi mu haɗa kai mu fitar da ita? Nan gidanka ne, nan gidana ne, nan gidan alhaji wane, nan gidan talakawa ne, can kuma kango ne ma ba a gina ba. To ya za a yi? Ba yadda za a yi mu haɗu mu shawara, mu riƙa fitar da maruwa hanyar shi. Hanyoyin da muke ɗan bi ko da mashin ne mu riƙa fitar da hanyar. Maimakon in zo da mashin kacal in auka. Ko kun san ruwan kwata najasa ne kuwa? Ko ba ku sani ba? In na zo da mashin ya fantsama ya fantsamo man, najasa ce fa ta taɓa ni. In na zo da keke, ko ba haka ba ne? In na zo da ƙafa na na auka cikin kwata, wannan kwatar najasa ce domin fitsarin gidan wani ne. Akwai fitsari, akwai dagwalo, akwai waye diya taho. To haka za mu yi ta rayuwa?
Na ji kun yi shiru. Yasa na ce lecture ba wai lecture ce ni zan ta bayani ba, kuma kuna da abin da za ku ce. To wajibi ne mu sani, ‘yan uwa. Wallahi sai mun tashi, in ba haka ba harkar malaria da harkar typhoid da harkar cututtuka iri-iri da kwalara, amai da gudawa suna nan tattare da mu kullum. An ji sauƙi sai ka ji gobe yaro ya kamu da an ji, saboda me? Waɗannan abubuwa da suke sabbaba mana cututtuka ba wasu ba ne. Inda za a magance su, shikenan, sai ka ganka lafiya lau, ɗanka lafiya lau, matarka lafiya lau. Amma yau sauro ya ƙyanƙyasa, ya fito, ruwa gashi nan da gwalo, kwata ce, waye, wari, wane ne, iska da kake shaƙa. Sannan a awon igiya, ina bishiyoyin da muke dasawa wanda za su ba mu oxygen mai kyau? Akwai su? Ina layin bishiyar? Ina wurin da aka ban ma bishiya? Ina inda za a yi soakaway? Ina inda aka ban ma ruwa inda zai bi? Ina inda aka yi layi inda za mu bi mu fita? Da an yi mana awon igiya kenan. To nan kuma Allah ya kaddara mana rayuwa. To haka za mu zauna, ‘yan uwa, mu ba za mu yi tunanin tunda a hakan ai ya kamata mu sami alternative, mu sami mafita a hakan, mu haɗu mana. Wallahi in muka haɗa kai layi layi, kowa suka haɗu, aka daure, aka sami wannan kalma da muka faɗi ɗin ɗazu, tun ɗazu, ta'awun, sai ka sami sauƙi. In baka magance ba duka, za ka sami sauƙi, ‘yan uwa. Amma muddin ka ce haka za a yi ta rayuwar nan, to wallahi abin da ba mu so sai mun gan shi. Malamai wannan masana nan ɓangaren sun faɗa mana jiho wanda za ka ce su ne responsibility da kula da wannan ɓangarorin. Su ne responsible, suwa kenan? Na farko wanda za ka ce kaga akwai wanda za su kula da environment a zauna lafiya. Na farko dai akwai hukuma. Ko? To hukuma tuni dama ba ta shigo ta tsara ba. Kaga an baro shiri tun me? Tun rani. Amma duk da haka ta san gidan kowa ko? Yanzu kana jan wuta ai NEPA ta san gidanka. Yan KEDCO sun san gidanka, suna da namba da komai. Ko ba haka ba ne? In kana da shago ana shigowa, kila ana ɗan karɓar haraji, ana waye, ana waye. To ashe kaga hukuma za ta iya shigowa ta taimaka. Misali layinmu ya taho amma mun tarar da wurin da kango ne. Mun yi no haɗin kai, kai ƙofar gidanka gyara, ni na gyara, to can kuma an tarar da kango, wa zai yi? Kaga da hukuma sai ta shigo ita kuma sai ta taimaka, sai ta jona wannan drainage ɗin yadda ruwa zai riƙa tafiya. Ko? A'a, mun yi ciko ƙofar gidana ya wancan, ya wancan, mun tarar da wani wuri ne, shi kuma za a yi ciko amma kango ne. Wa zai yi? Sai gwamnati ita kuma ta zo ta yi. Da ana wannan, ana wannan, ana wannan, za mu gyara ko ba za mu gyara ba? To amma sai ka ga akwai kwanaki can za mu je meeting wani masallaci, wani hanyar duk lafiya, amma wani guri, wani kwanan wani gida, gashi nan ruwa ne ya taho ya kwanta, yana ta ma cin gidan, ginin gidan na gefe. Wani a gefe ne yana zaune ne mai magana, ce Allah gafarta malam, da Allah ku haɗa kai mana, a fitan ma ruwan nan hanya, a samo tifa a zuba. Ya ce to, ko sun yi ko ba su yi, wallahu alam, ni dai ne mishi nasiha. To kaga irin wannan ya za a yi? Ka taho da abin hawan ka, kawon ko duk lafiya za ka fita, sai ka tare da wuri ɗaya, dole sai ka shiga cikin wannan kwatar. To ba za mu gyara ba? Dole ne ‘yan uwa, hukuma tana da gudunmuwa. Sannan ɗaiɗaikunmu muna da gudunmuwa da za mu bayar a gyara. Sannan zaɓen nan ɗinmu da za mu haɗu, kwamiti da za a yi, shi ma yana da tashi gudunmuwa. Sannan akwai kamfanoni wasu da ake samarwa irin waɗannan, da su kuma za a gayyato su yadda za su zo su taimaka wajen yadda za a magance. Kamar mu ɗauka shara yanzu. Kun san shara tana cikin matsalar mu ko? Wacce kake dole kana rayuwa za ka ci, za ka sha, sai kai shara. Kamar ba haya dole sai ka zaga, za ka ci, za ka sha, za ka zaga. To yadda ka san za ka samar da wurin ba haya ya tafi, to wallahi shara haka take. Kuma dole gwamnati ta shigo, dole mu shigo. Ka ba almajiri ya je zubar da shara ka, ina zai kai ta? Gwamnati ta samar da wuraren zuba shara? Sannan shi kuma zai kai ɗin can, zai kai ko ɗaukowa zai leƙa leƙa ba kowa sai ya juye ta kawai gaba. Ko ba haka suke ba almajiran? Ka biya shi ya tafi zubar da shara, da ya ɗauko ya leƙo ya leƙo, duk mutane sun fice sun tafi aiki. Dama da rana suke ta fita, suke shiga wurin mata, akwai shara ₦100 ko ₦10 ko wace ce, shikenan. Ana ba shi da ya kwana ya kwana gaba kwa, ya je ya sami wata kwata ya juye.
Ya tsince abin da zai tsince, shi kenan ya gaba. To a nan wurin suwa suka taimaka wannan ta faru? Kaga wannan almajirai da suke ɗaukar shara ba su ba ne ya kamata a ci. Kamata ya yi gwamnati a samar da kamfanoni, a samar da masu kwashe sharar da ku kuma ku daure ku biya, kowa gwargwadon ƙarfin shi, wanda za su ɗauki sharar nan su tafi can inda gwamnati ta yi marking a kai ta a zuba. Amma muddin yadda muke tafiya yanzu, wallahi cutar da kanmu da kanmu muke. Almajirai da ake ba su su tura a kura, yanzu ku tafi nan bypass ku gani. In kana bi bypass nan hanya ta ci can wajen unguwar Fulani, duk titin nan tun daga can flyover na can har nan titin Haɗeja sai da aka bi aka share shi, aka fitar ma ruwa hanyar shi tas. Amma yanzu ka je nan daidai unguwar Fulani, bola na nan daidai drainage na tsakiya, an zuba bola. An zuba ta tana nan, nan ce bola. To dan Allah hanya ce wurin zuba bola? Hanya ce fa babbar hanya da duk baƙo ma in shigo Kano ta nan sai ya bi ya zo ya ga bola. Masu zuba shara su meye hujjar su? A gwamnati bata sa masu wurin zuba ba. Ko? Su kuma almajirai tun da ba shi kenan nan za su kawo, gwamnati za su zo ta kwashe a nan wurin. Wannan daidai ne ƴan uwa? In ka je ka ga yadda wurin ke wari da ƙwari da tsutsotsi, kuma ana yin ruwa haka ruwan zai gangaro ya shigo cikin unguwa. Sai me? Sai ƙwayoyin cuta, sai kwalara, sai waye. Allah kaɗai ke kare al'ummar mu. To kun ga wannan masu kulan nan sai an same su ƴan uwa, a sami hukuma, a sami ɗaiɗaikunmu, a sami kwamitoci namu. To da shi ne fa za mu magance wannan matsala da muke ciki. Sannan a sami masu wato ba da gudunmuwa, ba da kansu. Ai kwamitoci a kowace unguwa su haɗu su ce mun hana zuba shara ko ina. Kuma kowa yadda ita sharar nan gwargwado ne na kuɗi. Ka je Sudan ka ga nan fa Sudan ta fi mu talauci da komai. Amma wallahi za ka ga yadda suke zubar da shara gwargwadon ɗan abin da kawai a leda za ka kulle ka zo ka ajiye. Da daddare motoci suke zuwa masu kwashe shara su ɗauki leda su jefa. A wata a zo a kawo maka rasiti na biyan shara. 'Yan kuɗin ka gansu duk ba wasu kuɗi ba ne. Duk dare mota za ta bi layi ta wuce. Kai aje ta kawai za ka yi ƙofa. Yanzu wannan sharar ka dan Allah za ta je ta cutar da wani? To amma ka ba mai yaro almajiri da shi ma bai san ina zai kai ba. Kai da kanka ka san ƙarya ne, ba kai ta zai inda ya dace ba, kuma abin da aka yi bai dace ba. Da wasu masu sana'o'i da suke taimakawa wajen ɓata wuraren shara, sai in zo ina sai da icce, amma sai in zo in datsi daidai kan hanya nan za a zuba man iccen inda ruwa ke wucewa. Ko ba a yi? Ina da ɗan kiosk nawa da wata 'yar kwantena, maimakon in kama shago ko in tsallaka, sai zo daidai hanyar ruwa a nan zan ɗora ta. Sai ruwa ya zo da damina ya tai blocking ɗin shi. Ko ba haka ake ba ne? Da laifin hukuma ba ta hanawa, da mu ma son zuciyarmu abin da yake ta faruwa. In muna so sai mun magance waɗannan matsaloli. Suna nan da yawa. Me fa'idoji na tsaftace environment? Fa'idojin suna da yawa. Daga ciki abin da zai samar shine kyakkyawan lafiya cikin al'umma. Duk wannan cututtukan da yau muke kuka, wallahi aka sami wannan an huta. Harkar sauro ɗin nan, harkar malaria, harkar typhoid, harkar waye, ruwan mu tsaftatacce, abincin mu tsaftatacce, koman mu, gidajen mu a tsaftace, to wallahi za mu sami kyakkyawan lafiya. Sai ka ga an huta magana zuwa kemis, an huta zuwa asibiti, an sami sauƙi. Hatta tattalin arziki, abin da kake kashewa na kuɗinka ɓangaren magani, za ka ji sauƙi. Saboda me? Mun gyara wurin zaman mu. Amma mun zauna yadda ka san dabbobi, wallahi ka bi wani layin a cikin garin nan, in ka ga yadda suke rayuwa, kai ka ce dabbobi ne. Ba haya za ka ga yana gudan kwaranyowa. Fitsari kuma ga yara, ka zo ka ga mutane zaune ga kwata nan malam, sauro. Kwanaki na shiga unguwar Sheka ɗin can, abin zai baka tausayi da suke rayuwa. Duk unguwannin nan namu galibi haka za ka ake rayuwa. Me yasa? Saboda ba mu gane mecece fa'idar tsaftace environment ba. Daga cikin fa'ida da malamai suka kawo, suka ce shine akwai wato ainihin tsaftace mawari namu, wuraren da suke ba mu ruwa. Ka zo ka gina rijiya nan, can ga abin nan. Jiya jiya nan wani ya bugo mai yana man tambaya a wata unguwa a garin nan.
Suna da rijiya, da kaɗan ne ruwan, amma ruwan nan da aka yi na kwanan nan ta cika da ruwa, amma an ɗiba ruwan wari yake yi. Yaya sa yi sallah da wannan ruwa? Jiya jiyan nan. To kaga me amsar? Ba ruwa, amma an yi ruwa ɗin nan da aka yi kuma ta cika da ruwa, amma ruwan wari. Kun ga me yake na wani ruwa ne? Ruwan sama ne? A ruwan ƙasa ne can na asali ya ɓuɓɓugo ko na ina ne? To haka fa ake. To yanzu wannan ruwan ka sha, ka ce za ka yi ibada da shi. Ga kwata kusa, ga rijiyarka, ina ruwa zai nufa? Haka zai tsatsafa ya tafi, a yi tasha sai cututtuka, Allah ya tsare mu. To dole ne mu gyara ruwan shanmu ya zama yana da kyau. Abincinmu, ka je ka sau salak za ka ci, ka ga tsutsotsi a ciki malam, saboda ruwan da aka bashi ya girma ruwan kwata ne, ruwan abatuwa ne, ruwan wane ne, shi ake bashi ya girma tun daga ƙarƙashin shi duk tsutsotsi ne. Haka za ka ci, kana ci sai a ce typhoid, lafiya kalau sai typhoid. Ka je ka ci abin da ka ci ma kanka. Me ya ja mana matsala? Rashin tsaftace environment namu. Malamai suka ce in aka kula da wannan janibi, rayuwa za ta kyautata, za ta yi kyau, kuma sannan za ka sami wato hatta ka zo ma ka ga al'umma su karan kansu, mutanen da gidajensu da inda suke rayuwa, kai ma za ka sha'awa. Ko? Za ka sha'awa. Yanzu kun ga hatta kukan da ake ta yi, Najeriya, Najeriya an ƙi a zo a riƙa saka jari, baƙi ba sa zuwa, waye za su zuwa su buɗe kamfani, ya za su buɗe? Kwanaki wani ke gaya man nan wajajen Bomfai ɗin nan, wasu ko ƙwarori ne ko me, wani gida suke kama haya. Amma ruwa, suna fama da matsalar ruwa. Ya za ka aje baƙo ya zo ya kama gida babu ruwa da zai buɗe a famfo ya zo mai? Ya zai iya zama? Sun rasa yadda za su yi abin nan. To kai baƙo da duk ka taho, duk garin da ka je, kana neman ina ruwa yake, ko ina makunci, wurin da yake da security, wurin da bishiyoyi, akwai iska, akwai ventilation. To kaga yana daga cikin abin da ke karya mana tattalin arziki a yankinmu. Saboda baƙo zai zo ya ma rasa ina zai zauna, ina zai sami waɗannan abubuwan, ana fama da su. To kaga sai mun kula da wannan, muna so tattalin arzikin mu ya kyautata, sannan kuma lafiyar mu ta kyautata. Malamai suka ce hatta 'yan ziyara da sukan so su zo, in suna zuwa wuri za su ce ina ne wuri mai kyau? Za su zo wuri ne mara kyau? Hatta gwamnati in ta baƙi sai ka ga tana kafa kafa da su ta kai su inda akwai wuraren da ba ta so a gani. Baƙin gwamnati ne. Can yanzu yadda aka yi gyara wannan gidajen gidan gwamna ɗin nan, sai a bi da su ta nan, sai a ɓulla da su ta dangi, sai a bi da su. Ya kuke dariya ne? Shikenan sun zo Kano, masha Allah, Kano lafiya lau, ai gadoji da waye. Bayan wajen kashi 10 cikin nawa? A'a, kashi, in ka ce, ina so in ce ma kashi 9 cikin 10 na 'yan Kano duk suna rayuwa ba irin wannan yanayin ba. Suna rayuwa cikin awon igiya. Inda kasurgumin mutane suke rayuwa 'yan Kano ɗin nan yanzu da ake kira miliyan kaza, wallahi duk muna rayuwa ne a awon igiya. Nawa ne suke rayuwa a wannan GRA ɗin? Kaɗan ne. To ya kamata tun da nan haka Allah ya ƙaddara mana, mu mu haɗa kanmu mu san yadda za mu gyara, mu zauna ba tare da irin wannan matsalolin ba. Daga cikin abin da yake ba na fa'ida, 'yan uwa, shine yana tsare irin abubuwa na annoba. Yanzu bara da ake wata iska da me, akwai gidaje da suke ta rushewa haka kawai. Saboda mutum ne shi ma tun daga farko bai shirya gaskiya ba. Ka zo ka tari hanyar ruwa ka yi gida, ka zo ka sa yashi wajen auna bulo ɗinka da ginin, ka tila yashi, ka sa siminti kaɗan, ka yi bulo, an zo iska na zuwa, me za ta yi? In an magana ka ce kai so kake ka fita daga gidan haya, kai dai gara koya ma ka yi. To yanzu in ya ruso da matarka ya kashe ka, wannan daɗi ne? Rayuwa a hankali ake tafiya, kana addu'a har Allah ya hore ma, gara kai ginin ka kai linta ka bari can gaba ka ƙara har ka gama. Amma ka zo ka yi gagaga ka gama ka yi, sai ka yi gaba ɗaya cikin dare ya ruso maka. Ya yi daidai? Ba daidai ba ne wannan. To ka yi sai mun kula da wannan abubuwa na annoba da sukan faru ta sababin rashin kula da wato environment ɗinmu. Akwai abin da ya shafi wato taimakawa wajen hana ƙararat. Haka kawai sai ka ga mutane sun haɗu sai su yanke hukuncin da bai dace ba kuma a ba su. Ko ba ana wannan ba? Ruwa ne ga inda zai biyo ya tafi, Kawai sai ka ga sun zo sun blocking ɗin shi. A rasa yadda za a yi, kuma ruwan nan ne hanyar shi, kuma a bar su. Ko ba ana wannan ba? To kamata irin wannan ta hanyar kwamitoci da haɗin kai a ce sam sam ba a yadda ba. Kamar yadda kuna gani can da yake gwamnati ita ƙarfi gare ta, wani gida wajajen Farm Center, ina jin ai kun san shi shekarun baya ba, mai ginin ya zo ya blocking ɗinta. Da yake gwamnati ta sa kanta, ya aka yi? Rushe shi aka yi da tsadar shi da komai, saboda ruwa ya sami hanyar wucewa. To haka ya kamata ba irin a ko'ina in kuka haɗu kuka yi ga gidajenku ga komai, wani rana tsaka ya zo ya ciko ya mai da ruwan ya riƙa bin ba inda ya jiya jiya na ake gaya ruwan ranar da aka yi ya ji ya banka mana cikin makaranta, har ɗakin da littafai suke ya shiga. Saboda me? Wani makwabci ya zo ya gida ya ɗaga shi yadda drainage ɗin yake, ya zo ya matse shi kuma ya yi tsare, saboda haka ruwa ya tafi ya dawo cikin gidajen mutane da makaranta. Kaga wannan me ya kamata a yi? Inda da gwamnati zuwa za a tilasta shi dole ya buɗe ma ruwa hanya ya wuce ya gyara, ba shi yanzu ya ɗaga gidan shi sama ya bar mutane cikin bala'i ba. Duk me wannan abin da ya shafi matsalar gwamnati da matsalolinmu da wane ne, sai mun taru mun gyara. Abu na ƙarshe cikin fawaid ɗin shine ƙasar nan da muke rayuwa a kanta, 'yan uwa, tana da haƙƙi ita ma. Mu ba ta haƙƙinta, ta ba mu namu. Muddin ana abin da bai dace ba a ban ƙasa, to abin da zai samu yana da yawa. In ana saɓo a ban ƙasa, wannan saɓon yana sabbaba ma masu saɓon bala'i. Hakanan ana ɓata ƙasa, ana mata abin da bai dace ba, za ta lalace, lalace kuma zai shafi masu rayuwa a kanta. Kun gane? Saboda haka da yin ɓarna na saɓa ma Allah da ɓarna na aibata ƙasa a yi mata ba da ya dace ba, da yana cutar da rayuwar ɗan adam. Allah ya sa mu kiyaye. Sai abin na jin na ƙarshe kenan, gaba ta ƙarshe shine taimakekeniya wajen ilimi. Kamar yadda na ce, ni ba magana zan akan meye muhimmancin ilimi ba, wa duk kun san wannan. Taimakekeniya wajen assasa wuraren da za a samar da ilimi. Assasa wuraren da za a samar da ilimi. Kun riga kun san gwamnati da harkar lafiya da harkar tsaro da harkar ilimi tana iya iyawarta, amma ba za ta iya ba. Ko za ta iya? Yau yara da aka yi jarabawa bara, wanda suka yi WAEC da NECO da waye, da wanda suke a makarantar wanda suke na gwamnati da wanda ba makarantun gwamnati ba, wanda suke ba na makarantun gwamnatin sun fi waɗancan fintinkau. Kaga ashe kenan makarantun gwamnati ba su iya haɗe 'ya'yan al'umma gaba ɗaya, gwamnati ita ce za ta koya musu, sai da me? Sai da makarantu na al'umma. To wajibin da ke kanmu a yau, in muna so 'ya'yanmu su sami ilimi ingantacce na addini da na zamani na rayuwa kenan, to sai mun samar da guraben karatun. Kamar ga misali na a gaban wannan masallacin, na ga ga fili na an ce makaranta ce, ko? To, an ce da wani gida nan da ake haya. Me yasa aka samar da su? Saboda karatu na 'ya'yanmu. Ko ba shi ba ne? To, iya haka sun isa ko akwai buƙata a gina wuraren zama makaranta sosai standard? Tunda Allah ya yi ƙaddara masu zama a nan za su zauna, kuma suna so su yi karatu na addini inda za a ba su tarbiyya, tunda makarantun boko abin da ake bayawa bai isa ba, sai an dawo gida an ƙara. Ana so mata su karatu, to jira ake an riƙe hannu gwamnati za ta zo ta gina? Ya tai da nata ma? Ya ta ma, nata ma ta iya da su? To shi kenan zama za mu shi kenan haka, ko tashi za mu yi mu haɗu, mu san yadda za mu gina inda 'ya'yanmu za su karatu da matanmu da mu karan kanmu. Ko wannan masallacin ya isa? A annabi daga masallaci ya fara, aka yi ta yi, aka yi ta ya faɗa da har ka fara makarantu. To mu masallacin ya isa? Kaga ba zai isa ba. To dole ne abin da muke nufi nan a sami at-ta'awun, taimakekeniya tsakaninmu wajen gina marakis, santoci na ilimi, makarantu daban-daban, mataki daban-daban kuma. Wannan bayani da nake, 'yan kudu tuni sun nisa, tuni suke da makarantu, standard makarantu da suka gina, ba na gwamnati ba kuma ba na individual ba, na al'umma, kuma su da kuɗi ake biya a karatu mai kyau. Wanda mu yanzu muka ɗan fara, to ya kamata mu gane muhimmancin wannan.
Wajibi ne mu sani wannan ita ake kira sadaka jariya. Ka gina makaranta ta al'umma ai ta karatu ko bayan mutuwar kan rana na zuwa maka. Ka gina asibiti ai ta shan magani. Ka gina abubuwa da yawa da za ka gina a kira su sadaka jariya, wanda malamai suka ce mai wannan shine yake da wayo da dabara kafin ka mutu kaga cewa wai me ka gina wanda zai riƙa kawo maka lada ko kana kabarinka. Duk rayuwar da za ka yi ta cikin kabari, wannan sosin naka na samun lada bai toshe ba. Sallar da kake, azumin da kake, hajjin da kake, kana mutuwa an gama komai shikenan, ba abin da zai ƙara shiga. Wace hanya ce ladanka zai ta shiga ko ba kana cikin kabari? Ita ce hanyar sadaka jariya. To ta hanyar assasa wuraren karatu da za mu yi, makarantu standard, nursery, primary, junior, senior, kai har mu kai zuwa tertiary institute. Haka asibitoci inda za mu sa magani mai sauƙi da likita mai sauƙi duka namu. Haka nan waɗancan harkar tsaron ɗazu da muke, harkar invigilante office, waye-waye, duka a nan wurin sadaka ce jariya. Wanda duk ya saka ƙwandalar shi aka gina su dan Allah ba dan a ciyayi ba, wallahi ko ya mutu muddin ana amfani da su lada na nan za a yi ta bashi. Lada na nan. Kuma irin wannan ne ake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kyawawan ayyukanka za su yi ta tafiyar maka da munana, ai ta share maka su. To kaga yau mun iya investment a nan duniya, masu kuɗin na nan ƙasar sun iya su zuba jari, su samar da kaza, su samar da kaza, su tara ma 'ya'ya su mutu su bari. To ya kamata kai ma kanka investment. Kai kafin ka mutu cikin dukiyar da Allah ya baka ka riƙa warewa. Da yawa abin da muke yi sai mu ce a'a sai mun tara kuɗi sannan mu za mu abin nan. A'a, ba magana tara ba ne. A cikin abin da wani percentage za ka ƙaddara ma kanka, a albashinka ne, a'a a kasuwarka ne ribar da ka ciyo, a kamfaninka ne, a menene, kullum na sami kaza zan riƙa cire kaza ina aikin sadaka jariya da shi. Me ake ginawa a can zuba nawa jarin? Ba wai sai da yawan mu mu ce mun gina masallaci mu kaɗai. Wa ya ce maka in kai nan aka gina zuwa foundation kai iya nan kai, wani ya zo ya ci gaba, wani duk sanda ake sallah kana da lada. Ba sai ka gina kai kaɗai ba. Kun fahimta da kyau? Haka nan makaranta an fara, kai mai kai bulo ka kawo, waya shi ka kawo, duk abin da ake yi. Haka nan ofis na vigilant, haka nan asibiti, duk wani abu da ake kiran shi na al'umma na sadaka jariya. A'a, hanyar ruwa aka fitar yana fita ka taimaka, duk wannan sada ake amfani da shi, ladan ka na yana shiga a cikin fayil ɗinka ko bayan baranka. Kuma ya kamata malamai suka ce mai wayo shine wanda kafin ya mutu zai tabbatar ya sama ma kanshi sadaka jariya. Domin abin da ka bari, da annabi ya ce waye ne ke son dukiyarsa akan ta magada? Ko me sahabbai suka ce? Waye ke son dukiyar waninsa akan tasa? Suka ce a'a, waye ko kowa ya fi son tashi? Lafazin da na manta abin nan ɗin shi. Ko? Annabi ya ce abin da ka sadaka da shi shine naka, ita ce dukiyarka. Amma wacce ka mutu ka bari ta magada ce, ba taka bace. Kana mutuwa sunanta tarika. Za a zo a tsitsinka a raba, in 'ya'yan na arziki ne to kila su riƙa maka alheri ciki, su riƙa maka addu'a, babu shi kenan ta tarwatse ta lalace. Amma abin da ka yaga kai ma kanka na waɗannan, wallahi ita ce taka. Wanda ya kamata mu faɗaɗa mu yawaita shi, yin waɗannan abubuwa cikin al'ummanmu. Ita sadaka jariya ita ce babban abin da za ta taimaka mana, kuma ita ce riba. Kamar yadda Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana wato kwashe albarka cikin harkar riba, kuma yana sanya albarka da faɗaɗawa da bunƙasa abin da duk yake na sadaka ne akai. Kuma Allah cewa man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Waye ne zai baiwa Allah rance rance mai kyau, sai Allah ya ninninka masa gobe kiyama kuma ya bashi lada mai girma. Kun ga wannan ayar fahimtar tana da kyau. Kowane mu kafin ajali ya zo masa kaga cewa ka baiwa Allah rance. Allah shi alganiyu ne, bai buƙatar komai. Ya haka ya kira ka bashi rance, amma kanka kai mawa. Wanda zai ninninka maka ranar da babu komai, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A cikin hadisi ingantacce Kafin hadisin wata aya, Allah cewa ya waqifuhum innahum, ku tsaye gobe kiyama kowa za a tsaye da shi, ku tsaye da su, kowa sai an tambaye shi. Annabi ya fassara aya da wani hadisi ya ce kowa sai an mai tambaya guda uku. Eh, an me? Na farko, an hayatihi fi ma afna, wa an ilmihi fi ma amila fi, wa an me? Wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Sannan mene na hudun? Wa an ilmihi. Eh? Eh, shine na farkon, an shababi fi ma afna ko? Ba abin nan ba, umrihi. To waɗannan abubuwa guda huɗu ne kowa sai an tambaye shi. Ƙuruciyarka ya ka tafi da ita kan bin Allah da manzo ka tafi ko shin shirme, sai an tambayi kowa. Sannan dukiyarka ya kai ka same ta, ya kai ka kashe. Sannan lafiyarka, lafiya ce ko? A dukiya, na faɗi dukiya da ƙuruciya da rayuwa ce, ai akwai rayuwa, akwai ƙuruciya ko? So waɗannan huɗu kowa sai an tambaye shi. Allah zai ce a tsaye da mutane a tambaye su a duniya kenan me suka yi. Wannan tambaya za a yi ma kowa ne a ranar tashar kiyama. Saboda haka ya ƴan uwa, sai mu kiyaye, mu kula da kyau cewa mu yi ƙoƙari wannan rayuwar, kalmar nan ta ta'awun da muka fara da ita kan mu manta da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yake idza mata Ibnu adam yanqata amaluhu illa min thalathin, ay sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bi wa waladin salihun yad'u la. Abubuwa uku kowa ya mutu haka annabi ya ce, wato ɗan adam yayin da ya mutu komai nashi ya yanke, an rufe fayil ɗin, an rufe komai, ba abin da zai ƙara shiga. Annabi sai ya ce sai abubuwa uku kawai. Sadaka mai gudana, su ne irin wani abubuwan da muke magana, za a tashi a gina marakis na ilimi, santoci na ilimi, sannan da kuma ilimi wanda malami ya koyar dan Allah, ko ya mutu ana ta amfani da ilimin, ana nan ana ba shi lada. Sai ɗa na ƙwarai da za ka samu, salihin ɗa, waladun salih, ba ce waladun ba kawai, sai da aka siffanta da salaha, ɗa na ƙwarai. To ya za ka sami ɗa na ƙwarai baka ba shi ilimi ba?